Su suke kai 'ya'yan nan, wata ran ba su faɗin cewa 'ya'yansu ne, sukan zo da sunan sun tsince su, amma idan aka yi bincike sai ka tarar da 'ya'yan nan na gida ne, amma su suna jin kunyan a alakanta su da wai ai su ta yi abin da ba shi ba. Allah na tuba ka yafe ni, babu iyaye da za a ce su so a ce yarsu ta yi aure ba tare da aure ba. Amma abu ne mai sauƙi, ai ba ita kaɗai ne ta yi ba. Ya aka yi ta fita ta riƙa yunwa ne, rashin ji ne, menene? Ai sai a zo na a yi tackling issue din within family. Wannan ɗa da aka raba shi da uwarsa, wanda shi bai yi laifin komai ba, laifin wasu daban, wanda ba wasu biyu da suka yi cikin ba, hatta masu riƙonta, masu bata kulawa suna da hakki a wannan lamari da ya faru. Iyayenta nake nufi, da sauran yan uwa da sauransu, wanda hakkinsu ne su bata kulawa da kariya. Su ta yi ciki, maimako su zo na su ɗauki wannan shame ɗin, sai a sauke wannan laifin akan wannan jariri da bai san komai ba. Sai a ɗauki ɗa a je a yadda shi a gidan marayu, ba kuma za a sake bibiyansa ba. Shi kenan, sai kuma ranar gobe kiyama. Tsakani da Allah, a waje wannan akwai mugunta da ya kai wannan? Ku kun ɓoye kanku saboda ba ku so a ce yarku ta yi abin kunya, amma kuka tashi kuka gallaza ma ɗan da bai ji ba bai gani ba, kuka kai shi wani guri. Ina za a kai shi? In ma a cikin Musulunci aka haife shi, hannun wa zai je? In ma a Christianity aka haife shi, hannun wa zai je? Za a kai shi kudu, za a sai da shi, ba abin da ya dame ku. Ka gaya min, a waje kun nuna ku mutane ne masu kirki saboda ba ku so a ɓata sunan iyalinku, amma ga muguntan da kuka yi. Akwai fuska biyu da ya kai wannan?
Kuma wani ma kila laifin iyayen ne, akwai kulawan da ya kamata su ba da ba.
Thank you. Wai mu bashi ma a kar mu ɗaura musu laifi, amma idan za a yi bincike, ya aka yi ya ta yi ciki har ta kai wata 9 har ta haifar, wai sai da ta haifar sai a ɗauka a je a kai shi gidan marayu? Fi sabilillahi, wannan kenan.